Kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Kwankwasiya Matakin Nasara. Yau a cikin shirin namu muna tare da babban bako. Wannan babban bako ba wani bane illa tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Tsamiya Babba na ƙaramar hukumar Gezawa, mataimakin shugaban matasa na jam'iyyar PDP reshen ƙaramar hukumar Gezawa, ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗan kasuwa ne, wato Honorable Muhammad Muktari Liti Kwasangami. A madadin masu kallo, mune maka barka da zuwa wannan shiri namu.
To, godiya nake.
A ranka ya daɗe, Honorable, masu kallo za su so su san cewa yanzu Kwankwasiya a cikin wani hali take, a wani hali Kwankwasiya take?
To, Kwankwasiya da ni ba na ɗaukar Kwankwasiya tana cikin wani yanayi na wani hali da kamar wasu suke wannan, saboda kullum Kwankwasiya yaɗuwa take. A menene yaduwarta da take? Kwankwasiya kullum muna da matasa da mata da kuma su kansu dattijai. Duk wanda ka taba za ka ji yana sha'awar maganar tafiyar Kwankwasiya. To, wannan yake ba mu ƙarfin gwiwa game da tafiyar Kwankwasiya amma ƙasa ga baki ɗaya. Wannan ita ce ta bani dama a jihohinmu na arewa ma ga baki ɗayansu tafiyar Kwankwasiya ta karɓi hannu biyu. Don na tunanin a wannan ƙarshen wannan wata ma da za mu shiga, musamman zan ba da misali da jihar Plateau, sun gayyace ni za mu je, akwai mutane da za a fito da su a prison ta ƙarƙashin Kwankwasiya. Sannan za a tallafa mutane, musamman ma marayu, duk ta ƙarƙashin Kwankwasiya. To, alhamdulillah, ƙwarai da gaske wannan abubuwa suna ba mu jin daɗi, muna jin daɗin abubuwan nan. Sannan musamman ya Kwankwasiya, kamar yadda suke cewa wasu wai za su shafe Kwankwasiya, ai ina ganin kamar wasa suke, suna yaudarar kansu. Hatta 'ya'yanmu da muka haifa yanzu a gidana, ina ganin ina da yara guda biyar, dukkan 'yan Kwankwasiya ne. Ɓangaren ƙannena da waye, dukkan 'yan Kwankwasiya ne. Wanne yaran muna ta dasa musu a aƙida ta Kwankwasiya, irin abin alherin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa na duk duniya, muna dasa musu wannan aƙida saboda su in Allah ya taso su su rungumi wannan tafiya. Mu ma ko da ba ma nan, a ce su ma 'yan Kwankwasiya ne, kaga sun gaje mu.
In ban da numfashinka ba, to wai kai wani irin abin alheri ko kuma wani tagomashi kake ganin Kwankwasiya tana bayarwa da har kuke dagewa kuke ƙara ƙoƙarin cusa wa 'ya'yanku wannan aƙida?
To, alhamdulillah, a game da tambaya da kai mun na cewar wannan irin abin alheri da Kwankwasiya ta yi wannan har mutane suke wannan, an baka misali da kaina. A lokacin Kwankwaso ina gwamnan jihar Kano, ni da kaina na higa na fita, na iya bakin ƙoƙarina a cikin garina na mahaifata, an zo an gina mana makaranta ta cikin garin Kwasangwami. An zo an gina mana makaranta mai bene wannan da bamu da ita, sai a lokacin Kwankwaso muka samu irin wannan ayyuka. 'Ya'yanmu sun je makaranta, an ba su uniform, an ba su abinci, duk gashi na asibitoci ya inganta su, duk abin da ka sani, musamman ma ɓangaren haihuwa, za ka mata lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suna samun kula a asibitoci ƙwarai da gaske.
So bayan wannan, mun samu wani labari a kwanan nan cewa ƙaramar hukumar Gezawa Kwankwasiya tana fama da zaizayar rashin magoya baya. Shin ya batun yake ne a gare ka?
A wai tambayar da kake a ƙaramar hukumar Gezawa kake tambaya har kake samun wannan labari? To, ni ina tabbatar ma, ina mai tabbatar ma, a ƙaramar hukumar Gezawa babu wani mutumi da ya fita daga ƙaramar hukumar Gezawa ya tafi wancan layin. Dukka muna nan a Kwankwasiya, kullum daɗa ƙarin magoya baya muke. Dan a wannan satin ma da ya fice mun shiga lunguna, mun je mun gaishe gaishe, duk inda muka wuce ca ake cewa Kwankwasiya maza da mata ana ta muna amana. Ta katanga ma za ka matan aure suna cewa ai wayancan Abba ne. A ba Abba ba ne, mutanen Abba ne da Honorable Isiyaku Danja da shi former ɗan majalisa na tarayya Honorable Musa Ado Tsamiya Babba. Duk da su muka irin wannan zagaye, kuma abin ƙwarai da gaske tafiyar Kwankwasiya ƙaramar hukumar Geza, ko goben za a kawo akwatu.
Wanda ke daman a baya ma sun gani an zo an sa mun kada su. To ko gobe aka akwatin, in Allah da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da kunya a ƙaramar hukumar Gezawa.
Da kai magana Honorable Isiyaku Ali Danja. Honorable Isiyaku Ali Danja na daga cikin tsofaffin 'yan majalisu waɗanda suka daɗe a majalisar jiha ta jihar Kano. Idan ina tunanin, idan dai ban manta ba, kamar ya yi tenuwa ta huɗu kenan a halin yanzu. Shin a matsayinsa na ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Gezawa, wani irin tagomashi ko kuma roman demokuraɗiyya ko kuma ayyukan ci gaba kake ganin ya sama al'ummar ƙaramar hukumar Geza a waɗannan shekaru?
To alhamdulillah, na ji daɗi da kai mun wannan tambaya. Amma banda ka tambaye ni, ai da ban yi yarma in magana ba. Kamata ya ce tun da ni na jikinsa ne, ina jikinsa, in na faɗa wani abu ma wani he ga ko kamar ba haka ba ne. Kamata ya ce an samu wani wanda ma bai wannan ɗinsa ba, ya kasance ya zo ya faɗi irin abubuwan alheri na Honorable Isiyaku Ali Danja ƙaramar hukumar Gezawa.
So, amma masu kallo za su so su sani, tunda an ce ga me ake cewa yauwa, saboda haka daga gindin maganin ake so a ji a yanzu.
To alhamdulillah, zan iya dukkan baka bayani game da wannan. Honorable Isiyaku Ali Danja ya yi abubuwa kala-kala a ƙaramar hukumar Gezawa.
Kamar?
Dukkan mazaɓu da muke da su a ƙaramar hukumar Gezawa, babu wata mazaɓa da Honorable Isiyaku Ali Danja bai je ya dasa mata wani abin arziki a ƙaramar hukumar Gezawa ba. Misali, an fara baka misali da garina. Honorable Isiyaku Ali Danja, akwai masallaci da muke na Juma'a a cikin garin Kwasangwami. Mun ɗauko shi ya zo har cikin garin Kwasangwami, ya ba da gudunmawa game da harkar masallacin nan 100%. Kuma wannan abin da ya mana ƙwarai da gaske mun ji daɗinsa. Haka in ka ɗauka Babawa, an yi musu ayyuka a ƙaramar hukumar, a cikin mazaɓar Babawa. Ka ɗauko taransoma da ya baya a cikin garin Gunduwawa, duka ire-iren wannan. Ka ɗauko Gawo, akwai masallaci da Honorable Isiyaku Ali Danja na Juma'a ya je musu kai, sai da Juma'a ma da ta wuce wancan Juma'ar, mun je garin Ɗan Kwale mun buɗe masallacin Juma'a a cikin garin Ɗan Kwali, mazaɓar Jogana. Sannan mu ɗauko mazaɓarsa ta Ketawa, a wannan Laraba Kogar, akwai masallaci na Juma'a wanda Honorable Isiyaku Ali Danja ya ba da wannan. Sannan akwai gari da har yanzu wannan Honorable Isiyaku Ali Danja shine ya kai musu aikin wuta, amma lokacin tenuwarsa ba ta yi wannan ba, ba a ƙarasa aikin ba. Har yanzu aikin yaƙi ya haɗa a cikin garin. Taransoma za a kai musu a wannan, an yi wayaran komai a cikin garin. Wayan ma dai ƙarshe faɗuwa take tana wannan. Shine Indabu, mazaɓar Babawa ne. To gurare da dama. Sannan in ka ɗauki Mesa Tudu, Honorable Isiyaku Ali Danja akwai garinsu da yake fama da zaizayar ƙasa, ya kai motion motion akan a zo a taimaka musu a wannan aikin. Har yanzu Allah da ikonsa ba a samu dama an zo an musu ba, amma ina iya bakin ƙoƙarinsa. Bayan wannan akwai abubuwa da dama. A ɗan wani lokaci ma da ya huce nan ba da daɗewa ba, akwai babura da ya zo rarraba a ƙaramar hukumar Geza game da matasa kenan, ɓangaren matasa. Ya zo ya raba babura, ya raba kekuna na guragu. To alhamdulillah, sannan kuma aka ce wannan abu so mun taɓa ne. Duk za a ɗauki kamar irin wata 6 haka za a ke taɓa matasa. Wannan yake da rabon Allah da zai samu. Dukkan abubuwa kala-kala ana yin su. Haka rijiyar burtsatse ya mazaɓu da suke ƙaramar hukumar Geza an yi su bila adadin, ba za su lissafu ba.
Idan na tambaye kamar misali ɓangaren ilimi fa da kuma samarwa da matasa aikin yi, shin wane yunƙuri kake ganin Honorable Isiyaku Ali Danja ya yi a ƙaramar hukumar Gezawa?
Alhamdulillah, na ji daɗi da ka tambaye ni game da wannan ɓangaren ilimi. Akwai admission da Honorable Isiyaku Ali Danja ya samar a ƙaramar hukumar Gezawa, kamar makarantun da muke da su, Sa'adatu Rimi da Legal da Northwest, duka akwai Wannan admission da Honorable Ishaku Ali Danja ya samar, ya rarraba mutane kuma 'yan ƙaramar hukumar Gezawa. Sannan a game da harkar ilimi, akwai gari na Aujarawa wanda makarantarsu tana buƙatar gyara. Allah cikin ikonsa muna ta bakin ƙoƙari, Honorable Ishaku Ali Danja ina ta bakin ƙoƙari kan cewa ya za a yi wannan makaranta, in Allah da a cikin wannan sabuwar shekara a ga an taɓa ta, an gyara ta, yanna al'umma za su ci gaba da harkar karatu.
Idan na tambaye ka, a halin yanzu Kwankwasiya tana fama da zaizayar magoya baya. Gashi ma har mun samu labarin shugaban jam'iyyar na jihar Kano ya bar wannan tafiya. Shin kana ganin wannan zaizayar magoya bayan ba za ta yi Kwankwasiya illa ba?
Ni wallahi kama ban dariya. A ka ce shi wannan mutumi da ya fita, ai akwai mutane wanda sun fi ma amfani a cikin jam'iyyar sun fita. Sannan aka zo aka yi zaɓe, har gobe duk wannan shari'a da aka yi, aka yi abin da aka yi, ba a zo an ce wai ga dalili na kora ƙara Abba ba. Abba K Yusuf ya ci zaɓe saboda tafiyar Kwankwasiya na gaya mata matasa ce, mata, kuma mutanen nan gabaki ɗaya mun rungume ta 100%, da lafiyanmu da dukiyanmu da duk wani abu da ka sani namu, muna iya bakin ƙoƙari muna biya tafiyar Kwankwasiya gudunmawa. Wannan mutumi da ya fita, shi shi kaɗai ya fita, shi shi kaɗai ya fita, sai iyalansa da kuma wannan ya isa da su. Amma ba daɗi duk da gidanka a ce ka rasa mutum guda ɗaya ko ya yake, wannan abin zai dame ka. Mu ma ba mu ji daɗin fitarsa ba, amma ina ganin fitarsa mu alheri ce ma in Allah da a tattare da mu, tunda kullum addu'a muke duk mutumin da zai zama mana ba alheri ba a cikin tafiyar Kwankwasiya, muna addu'a kan Allah ya cire shi, Allah ya kawo mana wanda suka fi wannan alheri. Sannan kuma ita tafiyar Kwankwasiya kullum shigar ta ake, magoya baya karuwa suke, in wancan ya fita wancan kuma zai shigo.
Shin a kwana-kwanan akwai wanda ya shigo? Ga shi dai ana ta fita, akwai wanda aka samu ya shigo?
To ai na ce ma mutane, na ce ma mutum ya shigo Kwankwasiya, ai kullum Kwankwasiya matasa shiga ta take. Ko wannan cikin wannan satin in Allah da ina sa ran zan gayyace ka ƙaramar hukumar Geza, za mu karɓi matasa a cikin tafiyan nan tamu ta Kwankwasiya, wanda yake 'yan wancan layi ne, abubuwa da aka yi masa na rahin jin daɗi, wasu ma an ɗebe su harkar daba na wannan zaɓe da aka yi, sun zo ba a kyautata masu ba, sun ce tafiyar ma daina ta za su saboda ba alheri a ciki. Kullum maimakon a saita ma tarbiyyar ka ta tashi, sai dai a zo a rusa ma ita. To suka ga wannan ta ihe su, sannan za su dawo cikin layin mutane masu daraja. Ina sa ran Allah da zan gayyace ka.
Honorable Mukhtar Liti Muhammad Kusan Gwami, a ƙarshe idan na tambaye ka, wani saƙo kake da shi ga al'umma?
Saƙona ga al'umma, ina kiran duka 'yan Kwankwasiya. Yadda nake ni ɗan auta ne ni a Kwankwasiya, amma irin yadda Kwankwasiya ta shiga zuciyata kuma da kyakkyawan manufa ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, harkan nan ina kira ga matasa mata da maza, mu zo mu rungumi harkan nan 100%. Ta mai wannan waƙa ya ce Kwankwasiya ba mu fasa ba, mu wallahi yanzu muka fara ta, ba ma fasa. Da abin da muke da gaske muke, muna yi tsakaninmu ga Allah muna yi. Saboda Kwankwasiya ba fasa yau Ba mu fara don mu daina ba.
Ba ku fara don ku daina ba.
Saboda haka muna kiran matasa maza da mata da su fito a zo a rungumi harkar nan 100% har Allah ya tabbatar mana da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine President Nigeria, don mu samu ci gaba a ƙasarmu, musamman abubuwa duk da suka zo suka lalace, musamman ma ni harkata ta kasuwanci. A harka ta kasuwanci ga nan harkoki duk sun lalace. In ka shiga kasuwa jira aiki ka zo ka sai kayan ma wajen fita, kana fitowa ma'aikaci zai kama ka ko za ka shigo da shi, ai ba NAFDAC nan ba, ba kaza ba kaza, sai an cuce ka. Da NAFDAC nan ba din ma sai ka ba su kuɗi. Suna nan a bakin kasuwa. Harkar kasuwanci an lalata, mutane duk baƙi ma tsoron higuwa garin Kano suke su zo su sayayya. To duk tsoro suke su zo jihar Kano su zo su sayayya, saboda wancan a jashin guda ɗaya ka samu ma'aikata wajen kala biyar ko shida, kala kala fa, ba guda ɗaya ba. In wannan ya kama ka, Wannan hima ya kama ka ka bashi. To Duk riba ga baki ɗaya an riga an lalata ta.
Ka ce kaza.
To da yawa wasu 'yan kasuwar wani state ɗin suke tafiya. To in Allah da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da zarar ya hau kujera ta ƙasar nan, Allah da ina tabbatarwa da al'umma ma na ƙasa ga baki ɗaya za mu samu canji ƙwarai da gaske.
A cikin minti 1, wani fata kake yi wa Sanata Kwankwaso da kuma Kwankwasiya a nan gaba?
A Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sanata shugaban ƙasa na goben, Allah da nema fatan alheri, Allah ya ƙara mana lafiya. Mu ma magoya baya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwar da za mu taimake darajarsa ta ɗagu a duniya 100% fiye da wanda yake kai ma darajarsa ta ɗagu.
Alhamdulillah, masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu tare da Honorable Muktar Muhammad Diti Kwasangwami.
Rakiya da muka zo da su.
Na'am.
Wannan ya kamata ka bani dama kan cewa dan faɗe su.
Na'am.
Akwai Honorable Umar Jogana.
Eh, na gan shi da gemu yana kallo na ko.
Yawwa. Akwai Honorable Alamina Gezawa.
Na'am.
Akwai sakatarenmu na PDP na ƙaramar hukumar Geza, ne Bahar Tanko na Yarima.
Na'am.
Akwai kuma shugaban jam'iyya, Honorable Ahmadu Ahmed Barwa, shugaban jam'iyyar PDP.
Na'am.
Akwai Badamasi Ibrahim Ɗanzaki, akwai Honorable Aminu Bobo Kwasangwami, akwai Awal Ubala Zainawa, akwai Honorable Sani Mai Biri. Duka da rago ne, duk kasan dai yanayin lokaci.
Ba zai bari ba.
Ba zai bari mutum da na ga lokacin ya.
Muna godiya, Honorable, sai an sake samun lokaci.
To, godiya nake, Allah saka da alheri.